Kano da kewayenta. Sarki Bagauda Ɗan Bawo. A yayin da Barbushe ya haɗe kan mutanen da ke zaune a yankunan Dala, Gwauron Dutse da sauran yankunan maƙwabta ta fuskar addini da kuma shugabanci. A kwana a tashi, sai wasu mafarauta suka rinka zuwa suna yada zango a yankunan Maɗatai. A hankali a hankali har suka zama gari guda, amma ba sa ƙarƙashin mulkin Barbushe. Abin da ya raba waɗannan al'umma kuwa shine kogin Jakara. Ana nan ana nan sai suka fara fuskantar farmaki daga wasu baƙin mahara, kuma gashi ba su da tsayayyen shugabanci. Wannan ne yasa suka tashi wakilai zuwa ƙasar Daura gurin sarauniya Daurama domin neman taimakonta. Wannan ne yasa aka turo Bagauda ƙasar Kano. Bagauda sunan mahaifinsa Bawo ɗan Bayajidda, kuma shi Bayajidda ɗan sarkin Bagadaza ne, wato Bagadad da ke ƙasar Iraki a yanzu. Shi ne mutumin da masana tarihi suke fara lissafin Kano daga kansa, wato kenan shi ne sarkin Kano na farko. Babban nasarar da Sarki Bagauda ya samu a Kano ita ce ganin bayan shugabannin jama'ar Dala masu bautar Tsumburbura irin su Jankare, Biju, Bodari da Ribau. Saboda shugabancin Kano ba zai yiwu ba sai idan an haɗe ɓangaren Maɗatai da Dala a ƙarƙashin mulki guda. Kisan waɗannan manyan matsafa kuma jarumai ya girgiza duk wani mai bautar Tsumburbura, da haka suka sallama suka bi shi. Sannan a ɗaya ɓangaren ya tsorata waɗancan baƙin mahara masu zuwa yaƙar mazauna yankin Maɗatai. Saboda haka ƙasa ta zauna lafiya, abubuwa suka ci da tafiya yadda ake so. Samuwar wannan zaman lafiya ta baiwa Bagauda cikakkiyar damar ɗaura ɗamarar fita wajen Kano don faɗaɗa gari a yankin Arewa. Tun da ya tashi daga wurin da ya zauna na ƙarshe, wanda kuma a nan ya fi daɗewa, wato Gwazarzawa, yake ta fafatawa har sai da ya dangana ga Sheme, wato ita ce Kazaure a yanzu. Tun kafin nan, Sarki Bagauda ya fara zama a Dorami, sannan ya koma Talautawa, sannan da ƙarshe ya koma Gazarzawa. Saboda haka babu wani takamaiman wuri wanda Bagauda ya zauna ya kafa fadar mulkinsa a Kano. Saukar Sarki Bagauda a wannan gari na Sheme sai da rakan manyan gari waɗanda suka yi taurin kai duk ya markaɗe su. Sauran da suka ga haka ta faru ga manyan jarumai sai suka miƙa wuya suka bi shi. Sarki Bagauda wannan sabon zango a wurinsa ya dace saboda ya koma kusa da mahaifiyarsa, tunda tsakanin Sheme da Daura babu nisa. Inda masana tarihi ke ganin cewa ya rinka samun tallafin mayaka daga hannun mahaifansa, don haka ya gagaru kowa. Su kuma jama'ar Kano, musamman attajirai, manoma, maƙera da sauran da ke zaune a Maɗatai, suna ganin sarki ya yi musu nisa, saboda haka suka aika masa ya taimaka musu ya dawo gare su. Duk da cewa ba sa fuskanta wata barazana a ciki ko wajen gida, amma duk da haka bai amince ba. Wannan gari na Sheme, a nan Bagauda ya zauna ya ci gaba da hayyafa har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Masu kallo da saurari, anan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu shiri na gaba, za mu ji tarihin 'ya'yan Bagauda da suka yi mulkin Kano. Wannan shiri na tarihin Kano zai rinka zo muku a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance tare da wannan tasha ta ta Zauren Baba Studio. Da fatan za ku ji daɗin wannan shiri na Kano da kewayenta.